Auren Kwangila, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sabansa da ma suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na huɗu. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na uku, mun dakata ne daidai inda "You know what? Na kusan makure ka a ofis ɗin nan wallahi. Ina ruwanka da ni? Spare mai mana." Aha, aha, ya faɗa a fusace. Kai fa dan iska ne wallahi. Me kai wa diyar mutane ne ta fita tana kuka? Harara dalla mishi ce, sai na ji shaka. Sannan abeg, kira wannan tsohon banzan ka ce wallahi nan da kwanaki 3 idan bai zo ba zan yi canceling ɗin deal ɗin mu. A mamakin ce me yasa? Shi na ce maka sai na ji ƙarfin makara. Get out, abeg. Ba yadda iya ya tashi fice don ya san halin mutumin nashi ƙwarai. Jingina yayi da kujerar shi yana ɗan jujjuyawa. You are in hot stuff, I swear. Ya faɗa yana taunan leɓen ƙasa. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Ummin Fasihu ce, wanda ni Abubakar Sadiq namiji nake karanto muku shi. A baya muka dakata kamar yadda Allah ya kaddara. To yanzu kuma cikin nufin shi da amincewarsa za mu ɗaura daga inda muka tsaya kai tsaye. Ina mai ba ma ɗaukacin masu sauraron wannan labari na Auren Kwangila haƙuri kasancewar da aka lasa muku zuma a baki aka hana ku tanɗewa. To yanzu ku sha kurumin ku, gashi ku tanɗa har ku suɗe. A hankalinsa a tashi Alhaji Shamsu ya miƙe tsaye. What? 3 days? Haba mana, idan ma ban manta ba fa da kaina na kira ka na ce ku ƙara min lokaci kuma ka amince. A ɗayan ɓangaren Sadiq ya ce, eh sir, sai dai kamar yadda na gaya ma boss. Boss ne ya ce in gaya maka hakan. Dan ya ce ma idan ya ji shiru nan da kwanaki 3, the deal is cancelled. Zufa ya shiga keto ma Alhaji Shamsu. Deal cancel? Ina, ba zai yiwu ba. Look, Mr. Sadiq, wallahi yarinyar wajena ke bani headache. Ba yadda ma ban yi da ita ba, amma ta ki yarda. Amma please dan Allah ka roƙar min shi dan Allah kaji. Insha Allah cikin satin nan komai zai daidaita, please. Ya faɗa cikin kwantar da murya alamar roƙo. To fa, ko shi yasa ta zo? No wonder, shi yasa na ga dukansu a hargitse. Sadiq ya faɗa cikin zuciya. Hello, are you there? In ji Alhaji Shamsu jin an yi shiru. Okay sir, zan yi ƙoƙarin fahimtar da shi, amma fa da weekend ɗin nan ya wuce, there's no deal. Na amince to. To shikenan sir, bye. Bye and thank you. Tare suka ajiye wayar, kowa da abun da yake sakawa a cikin ransa. Please mana Ashraf, wai me haka? A hakan zaka cimma burinka? Idan ma kwanaki 3 nan suka bata yarda ba fa, ka janye, ribar waye kuma kenan? Kawai dai dan Allah ka yi haƙuri a yi ƙoƙari a shawo kanta ta amince din. Tsaki Ashraf ɗin ya ja, don idan ma akwai abun da ya tsana bai fi ma faɗin da suke wai a shawo kanta ta amince ba. Yanzu a ce kamar shi sai an lallaɓa mace ma sannan ta so shi. Ka ji Ashraf, this is our last chance, please. Kar ka yi watsi da damanka don Allah, ka ji? Amma idan you still insist, fine. Harara ya sake lafta mishi sannan ya tashi yana kaye-kayen staff ɗinsa, ya ɗauki jakar shi sannan ya ce, idan ma ya wuce satin nan, deal cancel. Sannan fu'u ya fice abun shi. Harara Sadiq ɗin ya bi shi da shi, banza ɗan taurin kawai. Direban driving yake amma har yanzu ya kasa mance wulakanci da wannan yarinya ta yi mishi. Wai bai kai ma standard ɗin mallakarta ba. Da dai second ko da ma da second ɗaya ne shi ɗin lallai ma ta isa. Haka ya ta sake-saken shi har ya iso gida. Yana kaiwa bakin tangamemen gate ɗin gidan nasu ya wangale bakin bayan ya gama scanning ɗin motar nasa. Direct bakin space ɗin shi ya tafi parking space ya faka motar sannan ya fito a kasalance yana sassaurin ɗaure tight ɗin shi ya nufi main entrance ɗin gidan. Murɗe ƙofar ya buɗe ya shiga da sallama, ba wanda ya amsa, hakan ya sa ya yi zaton babu ma kowa a falon. Dago kan da zai yi hango ta, ya hange ta lumtse a ɗaya daga cikin ƙayatattun cushion ɗin falon. Kafa ɗaya kan ɗaya sai karkaɗawa take, ga waya maƙale a kunnenta, da alama ma waya take don ko lura ma da shigowarsa ma bata yi ba. ‘Yar budurwa ce da ba za ta wuce shekara 18 ba. Kallo ɗaya za ka yi mata ka hango tsantsar kamanninta da Asharaf, hakan zai sa ka san ƙanwarsa ce. Ha, haba. Qurratul Ain, kai ma ka san soyayyarka daban take a zuciyata. Ka riga da ka gama ƙwamushe min zuciya. Ka yi baƙe-baƙe a cikinta, don bana jin ma akwai sauran wuri da dai koda da ƙwayar zarra da zan iya saka wani a ciki. Shiru ta yi, alaman magana ake daga ɗayan ɓangaren a waya.
Zuwa can ta saki wata siririyar dariya mai cike da duniyanci, sannan ta ce, "Haba habibi, a in ba kai ba sai rijiya, ba ni babu zama a cikin duniyan nan," ta faɗa da salon waƙa. Ko me aka sake cewa a can nayi nayi na ji oho, sai sake suran wani dariyar munafurci da ɗazun ta harɗa, ta sake lumtse idanuwanta cikin kujera tana taunar farcenta. Manuniya a hankali cikin duniyanci ta ce, "Ai kar ka damu, kai dai kai ku gode wa Allah da ya baka ne kamar yadda nake yi, ni zan baka kulawa fiye ma da yadda kake zato, zan maida ka ɗan bebi na." Asharaf da ke ta kallonta cike da mamaki tun ɗazun ya nufo ta, ganin abun nata ba na ƙarewa ba ne. Wa zai hana? Cap, ai in ba kai ba wallahi sai dai sokawai. Dole ne ma a bani kai, in ba haka ba. Fit! Ta ji an fisge wayar. Zabura ta ta miƙe zaune ta juyo suka yi ido huɗu da shi. Wata iriyar bugawa zuciyarta ta yi ganin ya Asharaf. Kallon sikirin ɗin wayar don ganin da wa take waya, gani an saka garawan. Mai da kallon shi a kanta, take jikinta ya hau bari. Disconnecting ɗin call ɗin yayi ba tare da ya ce mata komai ba, ya saka aljihu ya wuce part ɗin shi. Sai da ta ga shigewar shi sannan ta diro daga kan kujera tana sakin kuka. "Wayyo na shiga uku. Ummi, Ummi!" Ta ruga upstairs da gudu tana kwala ma Ummi kira. A bakin ƙofar ɗakin ta suka ci karo da Ummi. "Ke, lafiyarki menene?" In ji Ummi a ruɗe. Faɗawa jikinta tai tana kuka sosai. Ɗago ta tai tana sake cewa, "Why? Baby, lafiyarki? Wannan wace irin taɓara ce kuma? Don ubanki me ya faru? Ina tambayan ki kin manna mai hauka." Ta daka mata tsawa. "Wallahi Ummi kashe ni zai yi. Wayyo Allah na." Janta Ummin ta yi cikin ɗaki ta zaunar da ita. "Ko ki gaya min menene ko ki fice min a ɗaki sha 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 kawai." "Wallahi Ummi ya Asharaf ne. Farfesu na yau kan zai yi." "Dalili? Tukunna yaushe ma ya dawo? This is 5 p.m. Shi da yake dawowa 6. "Wallahi ya dawo Allah kan. Wayyo tsautsayi." Ta faɗa tana dafe kai da hannu biyu kamar ma wadda aka ce uwarta ta rasu. "To don ubanki daga dawowar shi sai kuka kamar kin ga dodo." "Wallahi waya ya tarba ina yi Ummi. Wallahi tsautsayi ne." "Maganan ki ai, wato da na hana ki a nan shi maganin ki kenan. Wato da na hana ki a nan shine kika bani fita kika je can kina yi ko? Ni fice min a ɗaki wallahi Allah ya ƙara ma." Faɗa jikinta tai tana cewa, "Wallahi na tuba, dan Allah ki haƙuri. Tsire na zai yau kan, dan Allah ki haƙuri ki bashi haƙuri." "Ya ma yi soyinki mana, ina ruwana, ba tsire ba." "Wayyo ni Aminatu, dan girman Allah mam ki haƙuri." Sai ta wana sosai sannan ta amince za ta hana Asharaf ɗin taɓa ta, ta yadda. Tashi ta jiki a sanye ta shiga ɗakin ta, fuskar ta jaƙe-jaƙe da hawaye don ta san halin shi ubanta zai ci. Aminatu kenan autar Ummi, Ummita amaryar Ismail, Allah ya barki da baba Ismail ɗinki. Ita ce ke bin Asharaf kuma auta a gidansu Aminatu da aka fi sani ma da Baby. Yarinya ce mai ƙaƙƙafi ga rawar kai ga iya yi, shi yasa ma bata zo ɗaya da Asharaf ba don ɓaɓɓakar ta yake babu ruwan shi. Za ku ji tarihin su nan gaba. A dining Ummi ta iske Asharaf yana cin abinci, karasawa ta yi da murmushi full fuskarta. Shi ma yana ganin ta ya saki tashi murmushin mai tsada. Sauri miƙewa ya ja mata kujera ta zauna. Dafa kan shi ta cikin jin daɗi ta ce, "Allah ya ma albarka." Da amin ya amsa sannan ya gaishe ta. Amsawa ta yi tana tambayan shi ya aiki. Da lafiya ƙalau ya amsa yana tura mata plate ɗin shi sannan ya matso alamar ma ta yi feeding ɗin shi. Girgiza kai kawai ta yi sannan tana naɗe mishi cikin wasa. "Kai baka girma ko?" Yana shafa ƙeyar yana cinno baki kamar ma Mighty Asharaf ya ce, "Kai Ummi zafi." "Na sani ai," ta faɗa tana galla mishi hararen wasa. Fara feeding ɗin shi ta yi sannan ta ce, "Yau ka dawo da wuri lafiya?" Haɗiye lomar bakin shi kafin ya ce, "To fa, na yi don ki ji daɗi ashe baki ji daɗi ba." Rinƙwashi ta yi mishi ya ƙwalla ƙara kamar wani ƙaramin yaro. "Wa ya ce maka ban ji daɗi ba? Kawai dai I miss," ta faɗa tana mishi dariya ganin yadda yake ta sosa inda ta rinƙwashe shi fuska kwaɓe. Haka suka yi tafiya gwanin ban sha'awa har ya gama cin abincin nashi. "Son, halan ma me baby ta maka ɗazun?" Ta tambaye shi. Murmushi ya ɗan saki kafin ya ce, "Wani abu ba ta ce, wani abu ta ce, me yake faruwa?" Harara ta galla mishi. "Ka fi kowa sani. An tambaye ka kana an tambayan mutane." "Oh sorry, ni fa babu abin da ta yi min." "To kar dai ka taɓa ta. Kai kenan da ka shigo gida kamar Azra'ilu ya zo. Ko ƙanwarka ma baka ɗagawa ƙafa." "Haba Ummi, ba fa komai. Kai dai kaji na gaya maka kar ka taɓa min yarinya tam. Insha Allah." To. Ta amsa. To, amshi wayarta. Kawo in kai mata to.
Wallahi ta zo ta amshi wayar ta momi ni. Ka na ce in kai mata ko? Tana ɗaki. Ta zo ta amsa, wallahi ban taɓa ta. Ta zo ina gadin. Ya faɗa yana miƙewa. Kama taɓa ta ka gani, in ji ummin. A kwance ta iske shi tana kallon silin, yana kallon silin, ta yi wani zuru-zuru da ita. Ke, je ki amshi wayarki a gadin. Razana ta yi ta yi saurin zama. Iye, cap. Ya ji daɗin ya dake ni a can. A'a wallahi ni ba. Ni dalla tashi, ba za yi miki komai ba na faɗa miki. Tashi magana. Aisha ummi. Harara ta ɓalla mata sannan ta bice. A jiyan zuciya ta sauke sannan ta yi saurin saukowa daga kan gadon. Ta yafa gele ta wuce gadin ɗin cike da fargaba. A kan resting chair ta hange shi ya yi balancing yana kallon zomayen rabbit da ke ƙara karakaina a gadin ganin ban sha'awa, suna nan suna shawagi abun so. Aladace ta ƙarasa wajen shi ta ɗan rusuna kamar wata saliha ta kirki. Sannu da hutawa yaya. Kallon ta yi sannan ya ɗauke kai can ya ce, da wa kike waya ɗazun? Gabanta ne ya faɗi. Eh, wallahi wallahi wani ne shine fa yake ta takura min ma. Ta faɗa tana ƙwalƙwal da idanuwa. Good. Shine ya mai posting ɗinki kika ce in ba shi ba sai rijiya ko? Shiru ta cikin rashin gaskiya. Kuma shine kika kai ƙara wajen mommy a kansa ko? A'a wallahi yaya, kai haƙuri don Allah. Ai cewa ta yi kar na taɓa ki ko? Ba zan taɓa ki ba. Kalli can. Ya nuna saitin zomayen da ke gadin ɗin. Idanuwa ta fawa ya tafi wajen da kallo. Jiki ki kamo min su. Maza! Kuka ne kubce mata. Please yaya dan kallon da ya watsa mata ne sa ta haɗe ragowar magana ta tafi saitin zomayen. Suna ganin ta suka watse. Tattara siket ɗinta ta yi suka fara wasan tsere da zomaye. Kallon ta yadda take bin zomayen da gudu take tana kuka. A zahiri kallon ta yake amma a baɗi ne tuna yarinyar ɗazun yake. Abun da wanda ba a taɓa yi ma wulaƙanci ba abunku da haka. Go to hell. Maganarta ta dawo mishi a kwanya. To hell with you and your personality. I don't fucking care. Cizon leɓen shi na ƙasa yayi yana ɗan taunawa. She have goods. Zan gwada mata ko ni waye, ya faɗa a zuciyar shi. Sai da ya kusan mintuna 30 zaune yana ta faman saƙe-saƙe, ita ko Hajjaju baby ana wasan tsere da zomaye wanda ke ta passing passing da ita. Sannan ya tashi ya sallame ta bayan ya bata wayarta kuma ya kashe mata warning in har ummi ta ji to wallahi da ta yi kuka ma da kanta. Da kuka ta koma ɗaki tana ta jama Asharaf da shegen saurayin da take wayar da shi Allah ya isa. A ɓangaren Alhaji Shamsu kuwa rai ya ɓaci, hankali ya tashi, kai ya ɗau caji. Bai gani ba, baya ji baya gani. Alhaji Shamsu ya shiga cikin ha'ula'i kut, ya rasa mata yadda zai bullo ma Saudat. Ya san idan ya ce ya bi ta ta tsiya-tsiya to fa ba zai ci nasara ba. Dan shi kanshi ya rasa da wani ƙashi ma aka yi kanta saboda taurin kan tsiya da ita. Ganin wankin hula na son kai shi dare ne ya sa shi samo wata dabara wacce dole ne ma ta amince ko tana so ko ba ta so. Kwanaki 2 kenan rabonta da saka dadinta a ido, sanda za ta fito baya nan bata kuma sanin dawowar shi. Yau rana ta Alhamis, as usual ta dawo daga aiki ne a gajiye, da ƙyar ta iya kai motar nata wajen parking ta yi parking. A kasalance ta fito motar, wata motar ta gani a parking space ɗin wanda ma ba tasu bace. Tsayawa ta tana kallon motar, ta ba da tunanin ko na wane ne wannan mota. Wucewa ta yi ta murda ƙofar falon ta shiga da sallama. Tarin da ta ji ana yi ba ƙaƙƙautawa ne yasa ta jin nan take zuciyarta ya tarwatse. Dad, ta faɗa idanuwanta a waje. Da sauri ta nufi wajen dad ɗin shi tana kwala mishi kira. Murɗa ƙofar ta ta shiga tursai tare da sauri rufe bakinta da tafin hannu. Dad ne kwance yana tare kamar ma na fitar rai. Ga doctor ya dukufa kan shi yana ƙoƙarin shawo kan tarin. Daddy, ta faɗa da ƙarfi ta wurgi da handbag ɗinta ta ruga wajen shi. Kamo shi tai tana kuka ganin yadda yake tarin duk ilahirin jikin shi rawa yake yana kuma tari. Na shiga uku Daddy. Doctor, what's happened to him? My dad. Wayyo Allah, ta faɗa cikin kuka sosai. Please, Miss Saudat, ki haƙuri ki fita kin ji? No, ta faɗa tana ƙara rungumo shi tana kuka sosai. Please don Allah kina son mu losing ɗin shi ne? Ki bari ne aiki na kin ji? Jin hakan yasa ta janyewa amma still tana kuka sosai. Ki fita please don Allah ki jira a waje. Komai zai daidai insha Allah. Ba dan taso ba ta fito ta samu wata kujera ta zauna tana ta kuka. Me ke damun dadinta? Dama baya da lafiya? Tun yaushe ma ya fara rashin lafiya? Anya kau ta kyauta wa kanta? A ce mahaifinta suna gida ɗaya amma har ya kwanta ciwo bata sani ba?
Haka ta jera ma kanta tambayoyi tana kuka. Bayan kusan mintuna 20 sai gashi doctor ɗin ya fito yana ta yarfe gumi. Da sauri ta miƙe tana kallon shi. Doctor, ya yake? Is he fine? Please tell me he is, please. Miss Saudat, ki kwantar da hankalinki please, zauna za mu yi magana. Zama ta yawa yana bin kuncinta. Saudat, garin ya kuka bar shi ma har ya kai wannan state ɗin ba tare da kun kai shi asibiti ba eh? Kan Saudat ya sake kullewa. Doctor, me ke damun shi ne? Wallahi ban san baya da lafiya ba. Really? Kuma kuna kwana under roof ɗaya, a ce ba kya da masaniya akan lafiyan shi? Kasa amsa ta yi sai kuka. Well, I'm sorry. Amma daɗin ki ya kamu da ciwon zuciya. Waro dara-daran idanun da tana toshe bakinta da hannu tana girgiza kai. Unbelievable. No, it can't be. Yes, Miss Saudat. Dadin ki ya kamu da ciwon zuciya sanadiyan damuwa. Damuwa ta mishi yawa har yayi sanadiyan stressing ɗin zuciyar shi. Yanzu haka ma gab take da bugawa. No, sai kuma ta fashe da kuka abin tausayi. Na shiga uku ne Saudatu. Daddy, idan ka tafi ka bar ni ya zan yi? Ba zai tafi ba insha Allah. Idan kuna kiyayewa, ki kiyaye ɓata mishi rai. Ku dinga yi mishi abun da zai faranta mishi rai saboda next time ya samu wani attack ɗin, ha sai ta Allah in ya samu. Kuka take a fujajen, ba dai akan wannan auren contract ɗin ya kamu da ciwon zuciya ba. Ba dai ta so shiga banki suka yi ba. Ita fa Saudat ina hankalinta ma ya tafi ma ta riga da ta yi nisa da dadinta a lokacin da ya fi buƙatar ta. Wayyo Allah kaito. Ga magunguna can na aje a bedside locker. Akwai komai da komai da ke a jiki. A dinga kulawa da maganin shi and I repeat, a guji ɓata mishi rai. Kin ji? Daga haka yi mata sallama ya fice. Ta daɗe zaune a wajen tana kuka sannan ta lallaba ta tashi ta shiga ɗakin daɗin. A hankali ta ƙaraso wajen shi tana kallon shi, kuka ne kusan kubce mata. Ta yi saurin daɗe baki don kar ma ta tashe shi. Zama ta yi gaban shi ta riƙo hannuwan shi tana murzawa a hankali. Dad, ka yafe min. Na kasa share maka hawaye, ka yafe min, ta faɗa cikin muryar kuka. Sai da ta yi mai isanta sannan ta share hawayenta. Daddy, insha Allah ba zan taɓa bijire ma ba. Ba dai akan bashin hankalin ka ya tashi ba, insha Allah ni zan share ma hawayenka. Gobe insha Allah zan je in saka bakarina a kasuwa. Ban ga amfanin shi ba, idan ma ina da damar siyarwa in taimaka maka. Insha Allah damuwarka ta zo ƙarshe. Don tsabar takaici ji yayi kamar ma ya buga uban tsaki. Idan ma ya inda yake kwance nan kawai ma komai da komai ma ya ma faru kawai. Wai wannan wace irin yarinya ce mai kunnen ƙashi, wato har ma lambon ciwon da ya ma ba zai sa ta amince da ƙudurin shi ba ko? Tsaki ya ji a zuciyar shi, ji yake kamar ma ya tashi ya ta kife ta da duka ne kawai ko ya ci gaba da dukanta ne ma wai Bakari. Ana batun arziki wa take tsinan wa yake ta tsinannen Bakari. Haka ta ta sambatanta shi kuma sai gumi ne ke keto masa ta cikin wandonsa don bai san mahalin da yake ciki ba a yanzu. Shi ya san ma in ba an matsa ba ma watakila fitsari zai yi. Haka dai ta kwana ta ƙi ta kula Alhaji. Washe gari kau ta yi waya da wani wanda ta sani akan maganar siyarwa da bakare ɗinta. Sai dai me, duk inda aka je saidawa sai a yi mishi tayin wulaƙanci. Tun tana ɗaukar abin wasa har abin ya fara bata tsoro. Kwata-kwata haige tayin 5 million. Sosai ta shiga damuwa, duk inda aka je sai dai su ce ai yanzu abubuwa sun rage daraja, coronavirus. Abun da bata sani ba, dadinta ne ke ta saka hannu a wannan abun, shi yasa ma ake ta bin kwakwafinta duk inda ta je siyarwa sai su saye mutanen akan su yi mata tayin wulaƙanci. Sai dai naci da taurin kan Saudat ya ƙi bari mata hakura. Ganin wankin hula na neman kai shi dare ne ya sa shi wata rana birkice mata. Aman jini ya dinga yi mata babu ƙaƙƙautawa. Hankalin Saudat ya tashi ainin, idan ma banda kuka babu abin da take. Ko da ta kira doctor faɗa ya yi mata kan idan ma Alhaji ya mutu ita ce mai sila. Haka ta yi ta kuka, ganin dai babu dai sarki sai Allah ta fara sambatu. Wallahi na yarda, na yarda zan yi auren. Please ka ce ya tashi. Saura kaɗan Alhaji ya buga tsalle tsabagen murnan daɗi. At last, at long last. Ya yi nannanatawa a ran shi ya fi so miliyan. To fa, burin Alhaji Shamsu fa ya cika, zai zama surukin sa AA.
Cikin kwana 2 ya warke sumul, sai nan yake da Saudat nan da can. Ita ko kwata-kwata ma ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. She can't believe ta yadda da auren kwangila da wannan monster ɗin. Ji take da ma mutuwa kawai ta yi ta huta. A da bata san ƙiyayya ba, ko wuƙa aka sa mata a wuya aka ce ta faɗi maƙiyinta ɗaya ba ta iyawa. Amma yanzu ƙiyayyar da take ma Asharaf ba ta misaltuwa, shine sanadiyar rugujewar farin cikinta, shine silar rushewar burinta na auren mutum, auren mutuka raba. Uwa uba shine silan saɓawa ubangijinta. She so much hate him with passion. Monday, su Alhaji Shamsu yau ko barci ba a koma ba bayan asuba, sai shirin ganawa da AA ake. Yau za a yi signing ɗin contract ɗin aure. To fa, yanzu ina ce zan tsaya nan mari zan sha, bari in ci gaba kawai. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi ne ya tsaida ta daga shafa man da take. Hijabi ta zura ta nufi ƙofar ta buɗe. Fuskar dadinta ya yi mata maraba washe da fara'a. Ita ma washe fuskar ta tana matsawa gefe don ya shigo. A'a, iye, dad, wannan haɗewa haka kamar wanda za ya gana da president? Dariya yayi sannan ya ce, ai wanda za mu gana da shi ɗin ma ya kai president ɗin, ko ma ya fi, saboda shi fa gumin kanshi yake ci, ba wai na al'umma ba. Beside, yana ya na gaba baki shirya ba eh? Wallahi dad, yanzu zan shirya. Ai duka yanzu 8 fa, ina da sauran time. Ba mu da time, Shalele. We ought to be there by 9. Wai dad, sai cewa mu kake dawa dawa. Ni da ke mana, to fa, fita za mu yi dama? Kin cika shirme, Shalele. Nufin ki baki san ma yau za mu je signing ɗin contract ɗin ba? Sororo tai tana kallon shi. Contract? Wai me ke damun ki ne? Nufin ki baki san yau ake signing ɗin auren kwangilar ki ba? Gabanta ne ya faɗi. Da gaske kenan auren nan will push through? Kin yi shiru? Dad, yanzu fi sabilillahi kai zaka je shi ba zai zo ba? Dad, indirectly zuwa tallara fa kake. Ya ilahi Saudat, don girman Allah ki bar mai da hannu agogo baya. Ni ke nema wajen shi, so ni zan je, ya faɗa cikin fushi. To Allah ya tsare, ni kan bani zuwa. Kuma please dad, kar ka ce zaka tilasta min, dan dama auren ba wani kwanta min yayi ba. Ta faɗa tana zama gefen gado ta ci gaba da shafa kafan mai. Shalele, ni kike ma haka don kin ga ina neman abu a wajen ki ko? Kamar yadda ya ce mata ta fara. Aikau sai ta fashe da kuka, har da shesheka kamar wanda ma aka yi matsinannen dukan tsiya. Sakin baki Alhaji yana kallon ta. Ganin abun nata ba na karewa ba ne, sai ya zauna kusa da ita ya ja ta jikin shi ya hau rarrashin ta. Ki haƙuri, kar ki yadda dan Allah, kar ki bari, ki daina kuka, bai da amfani. Kin ji ko? Kin ji? Ki bari, kin ji? Shikenan, shikenan, ba sai kin je ba, na yadda. Ki bar kukan haka, ki haƙuri please, kin ji? Da ƙyar ya samu ta shiru sannan ya fice ya tashi shi kaɗai ya tafi. Tashi ta yi bayan fitar shi. Cabɗi, wallahi ba na fatan wani abu ya sake haɗa ni ma da wannan Jack ɗin tsinanne. Tsine min aka yi ne? Ba fa ce mishi ta yi tsinanne ba, tsine min aka yi ne? A gurguje ta shirya ita ma ta fice bakare ɗinta. No way, wannan abu mu uku ya shafa, don haka mu uku za mu yi sign kamar yadda ka gani a paper. Na sani Mr. A, amma kamar yadda na faɗa ma ba ta jin daɗi ne, da ita zan zo. To sai a bari sai ta warke sai a yi. Yanzu kai kai signing ɗin naka, idan ta warware sai ta zo ta yi nata, sannan za ka ji alert. In ji Asharaf da yake ganin Alhaji Shamsu ya yi mugun mugun raina mishi wayo ne ma. Shiru Alhaji Shamsu yana tunani, look, it's not as if ina tilasta mata ne. Idan wannan abun ba zai yiwu ba a bar shi please. No, no, ba haka ba ne, Mr. AA. Kawo in signing ɗin. Insha Allah zuwa gobe ma idan ta warware za ta zo ta yi nata. Ya faɗa yana amsan fefa. Ya karanta sharuɗa kamar dai yadda dama ya samu, sannan ya saka hannu wajen da ya kamata ya sanya. Gashi insha Allah gobe za ta zo, in ji shi yana miƙa masa duk da tudun. Tun ɗazun ma ko a menene ma zan ce, to Allah ya kai mu, in ji Sadiq. Will Asharaf ya wani lumshe idanuwa kamar ma mai jin bacci. Bayan tafiyar shi Sadiq ya kalli Asharaf da idanuwan shi ke lumshe har yanzu. Wai gaskiya yarinyar nan yar jin kai ce, komai sai ta ja aji, get out. To ni me na kuma? Ya faɗa cikin dariya. Ka san Allah uban kazanci. Na ce get out. Harara ya galla mishi sannan ya fita yana ƙunƙuni. Washe gari a kasalance take shirin Ta na yau har yanzu ma abin da ya faru tsakaninta da Dad jiya ya ƙi sakinta sosai. Jiya Daddy ya burkice mata jiya idan ta ce ba za ta je ta yi signing ba. A jiya ta san ɗayan ɓarin dadinta don bai raga mata ba, ta tas ya mata abin da aka daɗe ba a yi ba. Ba ta taɓa tunanin akan abu irin wannan da zai mata tijara irin na jiya ba. Don dole ma ta amince za ta je, don ba za ta iya da masifar daɗinta ba. Shiryawa ta yi cikin wani irin wani sky blue Arabian gown. Ta naɗe kanta da gallele riga, sannan ta rataye side bag ɗinta shi ma sky blue. Masha Allah, ta yi kyau, musamman ma da ta kwana ta sanya wani abu baƙi mai kyau. Ni dai ban sani ba menene shi, oho. Ban san sunan kayan adon mata ba, ballantana in faɗa. Saukowa ta yi a hankali a dining, ta ga Dad zaune yana karyawa. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauki kai kamar ma bai ganta ba. Murmushi ta ta ƙara wajen shi tana cire gilas ɗin idonta. "Good morning, Dad." Murmushi yayi ya amsa kamar wani mai ciwon baki. Jawo plate ɗin gaban shi ta saka fork, ita ma tana ci. "Cikanki," bai ce mata ba, ballantana ma ta ji daɗi. Ganin hakan yasa ta ɗago ta kalle shi a marairaice. Ta shiru. "Dad, dan Allah ka yi haƙuri. Fushinka a gare ni masifa ce." Nan ma shiru. "Please da dan Allah, kaga can ma fa na nufa fa, dan Allah ka yi haƙuri." Duk da ya ji daɗi, amma ko nuna bai ba, sai ma banza da ya daida. Kuka ta fara a hankali. Saurin ɗagowa ya yi tare da jawo ta a jiki yana rarrashi, don ga dai yadda ta yi kyau ɗin nan ma ba ya son ta yi kuka kwalliyar ta ya ɓaci. "It's okay, sweetheart, ya isa, please, na haƙura, kin ji?" Shi ma sai da ya shafa samanta ya dinga ba ta haƙuri. Har mota ya raka ta yana ta mata sanya mata albarka. Shiga ta ta ɗaga mishi hannu, sannan ta tada mota ta fice cikin tuƙi mai burgewa. Nan nauyin ajin zuciya Alhaji ya saki yana girgiza kai. Saudat, halinta sai ita. Tuƙi take tana sake-sake, she can't believe wai zuwa za ta yi ta yi signing ɗin aurenta da wanda ma kwata-kwata ma bai san darajar aure ba. Lallai, aka yau she won't take it, take shit. Idan ma ya mata ramawa wallahi za ta yi, babu ruwanta da wani abun nan nashi, Alƙur'an sai ta rama. Lallai kan akwai drama. Duka duka a nan gurin na dakata ma saurare, sai mun haɗa littafi na 5 don jin yadda abin za ta kasance. Ina fatan kun ji daɗin dawa na, na ji daɗin sosai da addu'o'inku a gare ni, musamman ma wanda suka san halin da na shiga. Su kuma wanda ba sani ba, a to ina fatan bana ma kowa fatan shiga irin wannan hali, wanda kuma suke ciki Allah Ubangiji ya ba su lafiya, ya sanya ka fara ci zakkan jiki ake faɗi ko? To Allah Ubangiji ya ba mu ikon cinye jarabawan da zai mana a duk lokacin da zai mana shi. Zan yi amfani da wannan dama wurin jajanta ma kafatanin 'yan Najeriya abubuwan da suke faruwa, musamman ma arewacin Najeriya. Babu abin da za mu ce sai dai Allah Ubangiji ya sauƙaƙa mana, kuma na sani Allah yana sane da mu. Mu ma kuma mu tashi mu tsaya mu rage wasu abubuwan, mu kama istighfari, shine mafita ga rayuwarmu da kuma masu tasowa a baya. Saboda haka mu dai gashi muna ganin abin da muke gani. To su kuma na baya me za su gani? Kun gani irin wannan rayuwar ganin shi muke a fim, ba mu saba ji ba. Yanzu rayuwa ta zamto abin tsoro, babu abin da za mu yi sai dai mu tashi mu rinƙa roƙon Allah. Don haka duk abin da za ka faɗa ma ba za ka iya faɗa ba. Da duk ƙoƙarinka na furta wani magana ma yanzu babu abin faɗa a cikin bakin. Sai dai kawai addu'a, Allah Ubangiji ya yaye, Allah Ubangiji ya shiryar da masu yi in masu shirya ne, in kuma ba masu shirya ba ne, Allah kai ka san yadda za ka yi da su, ka kawo mana ƙarshen su. Mu dai Allah mun tuba, ka yafe mana, ka sanya wannan abun ya zama tarihi a rayuwarmu kamar yadda aka yi tarihin rayuwar baya, abubuwa da yawa suka faru. A nan Najeriya ma an taɓa rayuwa wanda muke ji har gobe, gobe sallah za mu ci naman Mai Tatsi ne. To wannan abun dai ba za mu san da ya za mu kira shi ba, daga wannan sai wancan. Allah Ubangiji ka yaye mana, kamar yadda muka ji labarin Mai Tatsi ne, wannan ma ya zamto labari, 'yan ba su rinƙa jin labari an yi, an yi, an yi. Allah Ubangiji ka yaye mana.